To, 'yan ta'adda jamhuriyar Nijar sun kai hari wajen binciken ababen hawa kusa da iyakar Burkina Faso, abin da ya sanadiyar mutuwa da kuma jikata wasu mutane da dama. Halima Jumare na ɗauke da rahoto a kai.
Kamfanin dillacin labaran Faransa ya wuto cewa 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari akan iyakan Makalondi, inda jami'an kwastan da jandarma da kuma 'yan sanda ke binciken ababen hawa. Wani shaidan gani da ido ya shaida wa AFP cewa an samu rasa rayuka a harin, wanda majiyoyin tsaro suka tabbatar ba tare da ba da adadin wanda suka jikkata ba. Wata majiyar ta ce daga cikin waɗanda suka jikkata akwai jami'an kwastan da kuma fararen hula, yayin da kuma maharan suka cinna wa motocin jami'an tsaron da gine-ginen su wuta. Makalondi shine garin mafi girma a ƙasar Nijar kafin iyakan Burkina Faso da ke da nisan aƙalla kilomita 100 daga birnin Yamai. Ƙasar Nijar na fama da hare-haren 'yan ta'adda da suka hada da mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi da kuma 'yan bindiga da ke shigowa daga ƙasashen Mali da Burkina Faso suna kashe rayuka ba tare da ƙaƙƙautawa ba.